لك العهد مني يا رسول فإنني أحبك حتى حين في القبر أدفن. يؤرقني حبك ليلي وكيف لا، ولا حسن إلا لحسنك يزين. عليك صلاة الله ثم سلامه، أتاك خديم قاصر وهو مؤمن. عليك يا كنز البرايا نبينا، صلاة وتسليم وإنك مامن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Duniyar Mu a Yau. Wanda shiri ne da muke kawo tambayoyi da suka shafi sha'anin addinin Musulunci, wanda shehin malaminmu yake amsawa, wato a Sayyidi Sheikh Malam Abubakar, dan maulanmu Sheikh Malam Buhari da ke garin Magami, Magamin Mai Tarko, jihar Zamfara, wanda ni Sanusi El Minista nake gabatarwa. A da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kamar yadda aka saba dai, tambayoyi muke yayin da malam yake amsa su. Cikin ikon Allah, yau ma muna ɗauke da tambayoyi wanda insha Allahu malam zai amsa mana su. A kar makalla, barka da zuwa.
Alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah. Wannan tambayar tana cewa wai wane ne mumini ko su wane ne muminai? Shin duka musulmi mumini ne ko kuwa akwai wani abu bambanci tsakanin mumini da zallan musulmi?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman tamla'an al-azala wal abada. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, da tambaya ma ka fara yi kafin wannan tambaya cewa meye bambancin manzo da annabi, kan nan meye bambancin musulmi da mumini da muhsini. Wato bambancin, duk da baka yi man wannan tambayar ba.
A yi ta yanzu nan bala, a sa ta ciki kawai, ina ganin.
Bambancin manzo da annabi: kullu rasulin nabiyyun wa laysa kullu nabiyyin rasula. Duk wanda an manzo to annabi ne. Amma wa laysa kullu nabiyyin rasula, amma ba dukkan annabi an manzo ba. Shi annabi shine wanda Allah ya aiko ma mala'ika ya faɗa mashi shi annabi ne, ba tare da an saukar da wani aiki zuwa gare shi cewa sai ya je ya faɗa ma wani ba. Ba aiki shi wajen kowa ba. Soyayya ce ta Allah tsakanin shi, ya zaɓe shi, ya mai da shi annabi, amma ba manzo ba ne. Da haka shi bai da matsalar cewa dole sai ya je ya kira wasu zuwa ga addini ko ya yi kaza, babu. Shi ko manzo, bayan matsayin shi na annabi, kuma za a ba shi aike zuwa ga wasu jama'a, komin yawansu, komin rashin yawansu. To wannan shi ake ce ma manzo, in dai an aike shi wajen wasu. Haka kullu muminin muslimun wa laysa kullu muslimin mumina. Ko? Yadda ka san tsarin annabawa can, kullu rasulin nabiyyun wa laysa kullu nabiyyin rasulan. Haka kullu muminin muslimun wa laysa kullu muslimin muminan. Dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi a mumini ba. Shi musulmi shine wanda ya yi abubuwa guda biyar ya tsaya bakin aka ji ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan aka ga yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi hajji in ya samu ikon yin aikin hajji, zakka in ya samu hali.
To wannan shi ake ce mumini, ko kuma yana da niyyar yi bai yi musun su ba amma bai samu halin yin su ba. To wannan shine musulmi. Amma da zai musun ɗaya daga cikin su, ko ma ya aikata ko bai aikata ba, to ya zama ba musulmi ba kenan. Wannan kenan. Shi kuma mumini shine wanda bayan waɗannan guda biyar ya cika su, to kuma ya imani, don kaga shika-shikan musulunci guda biyar ne. Ash-shahadatani, as-sala, az-zaka, as-siyam, al-hajj. Wa'annan su ne rukunan musulunci guda biyar, wanda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da Jibril alaihi salamu ya mashi tambaya, fa akhbirni anil islam, qala al islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah, wa tuqima as-sala, wa tu'ti az-zaka, wa tasuma Ramadan, wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Kaga wannan shine musulunci, shika-shikan musulunci guda biyar. To amma shika-shikan imani wanda sai da su mutum zai koma mumini, su kuma guda shidda ne. Qala fa akhbir, bayan ya bashi amsa ya ce sadaqata. Har sahabbai sai na Umar radiyallahu anhu suna mamakin, kenan ya sani ina gidan wane yake, ga ya can, ya ce eh lalle kai gaskiya nan ne. To bai kawo tambaya. To shine sai suka yi mamaki, fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Muka mamakin shi cewa yana tambayar shi kuma yana gaskanta shi. Dama ya sani kenan. Kamar jarabawa ne ya zo a yi ma waɗanda ke saurare ba dan kamar yanzu misali akwai lokacin da wasu tambayoyi akan iya shirya su dan masu saurare su fahimta, ba dan shi wanda ke karanta tambayoyin ba, dan shi karin kanshi. Haka Jibril alaihi salam ya zo da manzo Allah tambaya ba dan shi ba. Tunda ƙarshen hadisin gaba ɗai da sai na Umar ya zauna tsawon zamani, fa labistu maliyan, na zauna tsawon zamani ina jiran in ji wane ne wanga mutumi wanda wala ya'rifu minna ahadun, ba wanda ya san shi cikin mu, wanda har ya zauna wajen manzo Allah ya mishi tambayoyin nan. Ƙarshe manzo Allah ya tambayi sanan Umar, atadari man sa'il, ko ka san wanda ke tambayar nan? Qala Allahu wa rasuluhu alam. Kace Allah shi kadai ya sani da manzon shi. Sai manzo Allah ya faɗi kowa ne, fa innahu Jibrilu, shi mala'ikan Jibrilu ne. To kuma sai aka ƙara ma sai na Umar amsar da ba ita ya tsaya jira ba, don jiran ya san wane ne. To an san da shi Jibrilu ne alaihi salam. To sai aka ƙara musu cewa atakum yu'allimukum dinakum. Ya zo ne ya sanar da ku addininku. Ya zo sanar da ku addininku. To don haka kaga an sanar da shi addini, ana tambaya dan a sanar da wasu, ba dan mai tambaya ko wanda ake tambaya. Ana shirya tambayoyi dan a sanar da wani. Kamar yadda wanga hadisin yake nuna, Jibril alaihi salam ya zo ya tambaya ba dan bai sani ba, ba dan wanda ake tambaye shi ma amsa shi kawai ce misali bai sani ba. A'a, an mai tambayar da wanda
Da wanda ya tambaya da wanda
tunda akwai inda ya tambaye shi. Fa akhbirni an sa'a, qala mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il, wanda ake tambaya bihi mai tambaya sani ba. Ko kenan kowa ya sani. Kaga wannan an hitar da wata matsala kuma na ciki, cewa ana iya shirya tambayoyi don wani ya amfana, kamar da Jibril alaihi salam ya zo da tambayoyi don sahabbai su amfana. Atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ne yana sanar da ku addinin ku. In yi tambaya aka ba da amsa sai ku sani.
Sai ku sani ba.
Kaga wannan kenan. To sannan bayan ya ba da amsar musulunci shika-shikan nan guda biyar, sai kuma ya ci gaba da tambayar shi cewa fa akhbirni anil iman. To ba ni labarin imani shi kuma me ake ce ma imani? Sai ce al imanu an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari hulwihi wa murhi ko khairihi wa sharrihi. Kaga imani, shika-shikan imani kenan. Kai imani da Allah da mala'ikun shi, cewa duk inda kake suna nan suna bin ka, suna rubuta lada ko saɓanin abin da ba lada ba. Kaga wannan zai ƙara imani kenan. Amma wanda ya manci yake ganin shi duk inda yake shi kaɗai yake, bai tunanin Allah na ganin shi. Sannan akwai mala'ikun da Allah ya sanya suna rubuta zunubai, ya manta. Kawai dai illa dai je ya sallah ya tashi, in lokacin azumi yayi shayin washi da kisa shi ya tafi shi.
Cikin rububin jama'a.
Jama'a, ƙwarai.
Kaga wannan ba su da wannan. Wanda yana yi yana kula da yanzu fa yana tare da Allah. Allahu nazirun ilayya, Allahu qadirun alayya, Allahu hadirun ladayya. Allah na gani na, Allah na da ikon komi yayi mani, ƙyale ni kawai ya ga dama yayi son shi, sannan kuma Allah ma na tare da ni. Kaga wannan kenan. Sannan bayan ya iman da Allah da mala'iku, ya tahi ya iman da littafan Allah. Me ya iman da littafan Allah? Yana karanta Qur'ani, yana ganin abin da littafan Allah suka ce, don Qur'ani kan matsayin littafan Allah ke gaba ɗaya, dan ya kunshe komai. Ma farraqna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun, suratul an'am. To kaga wannan yana nuna maka cewa shika-shikan imani guda shidda: imani da Allah da mala'ikun shi da littafai. Sai imani da manzannin Allah, cewa abin da suka zo da shi sun zo da gaskiya, da bayanan da sun kai da sauransu, duk mutum ya imani kuma ya biyayya, ya so ya girmama. In aka so ba a bi ba, fasikanci. In aka bi ba a so ba, munafici. In aka so aka bi, imani. Kun jami'an bainal mahabbati wa ta'a. Ta'assir rasula wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la adatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. To yayi iman da manzanni ko? Sannan shika shi ne bara nawa kenan? Hudu ko?
Saura huɗu ne.
To sannan imani da kaddara, yayi imani da ranar lahira. Ranar lahira shine imani abu na biyar. Kullum yana tunanin kabarinsa ga yanan gaban shi, mutuwa, wata koyo man turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron wata rana wadda za ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, za a saka ma rayuwa, a cika mata duk aiki abin ta aikata, ba za a zalunce ta ba. In na zunubi ne, in ya tuba shikenan, in bai tuba ba, wal iyaz billahi, Allah tsare mu, ya karɓi tuban mu daga ya gafarta mana. To za a cika duk abin da aka, ba za a zalunci mutum ba, ko a ƙara mai ko a rage mai. A ƙara mishi zunubi ba za a yi ba, ba za a ƙara rage mishi lada ba. Lada kam za a ƙara, zunubi ma za a iya ragewa, amma ba za a ƙara zunubin ba, ita kuma lada ba za a rage ba, amma za a iya ƙara ta. Tunda zalunci abba za a yi ba. Kuma ai abin da ake cewa la yuzlamuna, ma'ana nan ba ma zalunci aka yi ba. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Ai kaga muna fassara la yuzlamuna ba za a zalunce su ba, zalunci ake nufi ba. In ka tsaya kai dogon kai ta da ƙiƙin abubuwa a ciki da ƙayan ulum, zaka ga ba zalunci, wa hum la yuzlamuna, ba za a rage musu komai kawai ake nufi. Saboda an ce wala yuzlamuna ba za a yi zalunci, to da wa ake?
Me hukuncin?
Ka ba za a jingina. Inna Allaha laysa bi dhallamin lil abid. Inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama. To haka Allah baya zalunci, balle a ce ba zai zalunci ba. In ka ji an ce wani bai zalunce ne ba, to yana iya zalunta kenan.
Ana yin zalunci.
Shi ko Allah kwata kwata bai zalunci, duk abin da ya sai dai adalci. Sai dai a ce adalci. Allah tsare mu daga adalcin Allah. Allah kada kai mana adalci ba musu, Allah ka tsare mu daga adalcin ka. To wannan abin da muka roƙo ga Allah, kada yi mana adalci, ba mu son Allah ya mana adalci, domin in bai mana adalci ba, ba zai zalunce mu ba. Ko za mu isko zunuban mu duk ya yahi, za mu isko ladan mu ya ƙara ta. Shine rashin adalcin Allah. Tun da ba bai zalunci.
Bai zalunci.
Wanda ba Allah ba shi zaka ce kana son adalci ne, amma kar ka yadda wata rana ka roƙi adalcin Allah, bai da kyau. Adalcin Allah shine in ka je lahira, duk da ba kan wannan maudu'in muke ba, in ka je lahira ba a yadda a ƙara ma aikin lada ko guda. Bakin abin da kashi ne adalci, a baka abunka. Zunubi kuma ko guda ba a karkare ma, za ka isko abunka. To kaga wannan adalci ba mai su.
Wannan gaskiya ne.
Ko Allah dai wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba, ma'ana ba za a rage masu ladan su ba, kuma ba za a ƙara musu zunuban su ba.
Wani abu.
Shine la yuzlamuna. Kaga ran lahira, iman da ran lahira kenan ko? Sannan imani da kaddara ta alkhairi da sharri duk daga Allah ne. Mutum ya imani da kaddara ta alkhairi da sharri duk daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi cikin imani guda shida. Kada ya ɗauka cewa in ya samu wani abu, wata laya ce ko wani kai ne da yi shi sake samun dukiya. Kada ya samu wannan. Kada ya ɗauki cewa wani sihiri ne da ya yi shi sake samun dukiya.
Ko kuma sihiri ne aka yi mashi luke shi ta lalace, ko rashin lafiya ta kama shi, wal iyadu billah. Duka ana yi.
Ana yi, confirm.
Duka ana yi, amma shi ba ana nufin wai abin da ba a yi ba shine ba za ka yi. Ana yin sihirin kuma yakan yi kamar yayi tasiri, amma ba a yadda kai da aka yi mawa ba ka ɗauka cewa
shi ne aka yi.
In ma ka ɗauka, to kar ka yadda cewa wani ne. Zuciyarka za ta kiyasta ma wani ne. Da dai rashin ta kama ka, a nemi maganin kowane irin magani, in ba a gane ba a nemi maganin sihiri, tunda ana yin shi. Sihiri gaskiya ne, akwai shi.
Gaskiya ne.
Amma hakikanin shi ƙarya ne. Abinda Allah subhanahu ta'ala ya shi ne.
Gaskiya ne.
Saboda gashi wata umma ta zo shafi ala mulki sai mana zuwa ƙarshe. To wa'annan shika-shikan imani, Allah subhanahu ta'ala cikin suratul Anfal ya faɗi wa'anda an mumine da gaske. Ya faɗi cewa innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim.
Na'am.
Cewa da masu muminai su ne waɗanda idan suka an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko bismillahir rahmanir rahim, to da masu ne muminai. Innamal mu'minuna, dama wanda an muminai kawai bakin nan khasatan adatul hasri wal ikhtisar, innama ta keɓance bakin muminai kawai, wa'anda an muminai, allazina su ne wanda idza zukira Allah, idan suka ji an ambaci Allah, an yi a'udhiya, an yi bismillah, to sun san sai hankalinsu ko wajilat qulubuhum, zukatan za ta razana, to me za a faɗi? Tunda kaji an yi a'udhiya, an yi bismillah, to akwai ayoyin da za a ja. To ayoyin da za a ja waɗanda aka ce mai wani aiki ne muka kasa yi, kaga mun samu matsala.
Mun samu.
Da haka zuciya ba ta sai sun ji me za a faɗa. Sannan abin da aka ce ka a yi ne kuma muke yi, wala iyazu billah, shi ma zukata dai ba ta kwanci hankali.
Na'am.
To idan aka ja wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, bayan an ambaci Allah, an yi a'udhiya, an kori shaidan, an nemi tsaron Allah daga shirin shaidan, kuma an fara da sunan Allah, to sai aka karanta ayoyin. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta ayoyin shi, zadatuhum imana, sai su ta ƙara musu imani, su ƙara tsoro, yan abin da ba su yi ba ne su ɗauki aniyar yi, yan abin da suke yi ne bai da kyau sai su ɗaure aniyar bari, su yi niyyar ba za su koma ba. Ko fi ma baqiya min umurihim kenan, a cikin abin da saura ga rayuwarsu. Ko to kaga sai Allah subhanahu ta'ala ke cewa alladhina su ne waɗanda yuqimuna salata, suke tsaye da sallah. Ba yusalluna ba, ba waɗanda ke yin sallah ba. Musulmi su ne ke yin sallah, su kuma mu'mine suna tsaye da ita. Kaga akwai bambanci.
Na'am. Menene bambancin su mana?
Musulmi yana yin sallah. Ba alladhina yusalluna ba, a alladhina yuqimuna salata. Kaga an wuce matakin yusalluna, masu yin sallah. Duk suka ga dama sun dai ko in yana an sami an sai an sa, amma bai an sake nan ya bari ko. Ba a zuwa makaranta, ba a matsayin malamai, ba a tambaya, in an duka a duka, in an tashi a tashi.
Tashi ƙwarai.
Ko kaga wannan yusalluna ne kawai.
Yusalluna ne ƙwarai.
Ko?
Ra'aytan nas.
Ko kamar ra'aitan nasa. Ko to kaga su kuma wa'annan yuqimuna salata yu'adduna ha bi huquqiha, suna ba da sallah da haƙoƙanta, qiyaman wa ruku'an wa sujudan wa julusan wa qira'atan wa khushu'an. Ko sannan kuma ba za su zo sallah ba har sai sun tabbatar da kayansu na halal ne, ba da haramun, kuɗin haramun suka sa su.
Babbar magana.
Sai sun tabbatar da abincin da ke cikin cinsu lokacin za su ce Allahu akbar ba haramun ciki.
Na'am.
Haram kala biyu ne. Akwai abin da cin shi haramun ne, ko da kuɗin halal aka sai shi, kamar giya.
Na'am.
Ko da kuɗin halal aka sai shi, kaga dai haramun ne.
Haramci, eh.
Akwai abin da halal ne a ci shi, amma an sawo, an sa kuɗin haramun ne an sawo shi.
An so shi.
Kila tuwo ne amma sata kai.
Na'am.
Ana nuna mana lokaci yayi, amma sai an ƙara mana lokaci ayi haƙuri.
To ba da.
Ka gane? Sai zama Abin halal ne, amma kuɗin haramun aka sa aka sai, sata aka wo aka zo aka sai aka ci.
Na'am.
Kaga duk abin ya To wa'annan su yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna.
Haramun tana ciki.
Sannan bayan sun tsaya da sallah, in suka ga mai neman taimako suna dan wani abu, in naira 10 ce su ɗauki naira su bayar, in naira 100 ce su ɗauki naira 10 su bayar, in naira 1000 ne su ba wani naira 100, su ci 900. Ba sai cinye su kaɗai ba. In 1000 ne, 10,000 ne, su ci naira 9,000 su ba da naira 100. In 100,000 ne, su yi ƙoƙari su san aikin da suka yi na 10,000 wanda za su isko lahira, su ci 90,000. In miliyan ne, su ba da, su riƙe 900,000, su yi ƙoƙarin aikin 100,000.
Na'am.
Misali, ko dai abin da bai kai ba, ko ba abin da ya daidai imani. Wala'ika, Allah ce waɗannan humul mu'minuna haqqa, su ne mu'minai na gaske.
Na hakika wannan.
Humul mu'minuna kuma haqqan, lahum darajatun, suna da matakai na benaye a cikin aljanna, darajoji, matsayi matsayi a cikin aljanna. Ko lahum darajatun inda rabbihim wa rizqun karim wa maghfiratun, da samun gafara daga Allah, wa rizqun, da kuma arziki, karimun, babba mai girma, wanda aka karrama su da shi.
Na samu dace.
Shine Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙara kawo siffofin mu'minai a gurguje, tunda an nuna mana lokaci yayi. Misali, Allah subhanahu ta'ala ke cewa bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaghi wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Na'am.
Allah ya ce qad aflaha almu'minun, haƙiƙa mu'minai sun tsira, sun samu riba, sun tsere ma matsala ta duniya ta lahira.
Na'am.
Ko kamar an tambayi Allah, Allah ka ce mu'minai sun tsira, sun samu rabo, sai su wane ne? Faka an sa'ala Allah sa'ilu, kamar mai tambaya tambayi Allah, su wane ne wa'annan mu'minan? Sai Allah ya fara fassara wa'anda an mu'mini. Allah qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanda a cikin sallarsu suna khushu'i. Zaka ji kamar zuciyarsu da rauni rauni, kamar za su kawo suna gaban Allah, sun bar tunanin duniya. Fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka allazi tusalli li wajhihi. Ko wannan ka kakaɓe komi, da liman da masallaci da kai kanka da shagonka da gidanka da in ka sallame ina zaka, duka kakkaɓe su.
Na'am.
Ka shagaltu da sauraron Ubangijinka wanda kake sallah don neman yadda shi. To ka gani, khashi'una kenan, masu sallah suna khushu'i. Walladhina hum anil lagawi mu'riduna, wa'anda in suka ji ana zagin wani ko ana giba ko ana wani abu, sai su kau da kai, babu wasu. Ko duk wata yasassan magana ba su tsaya a ita da su.
Na'am.
Walladhina hum ala ulaika qad aflaha al-mu'minun alladhina idha qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatin khashi'un walladhina hum anil lagawi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun, wanda suke hidda zakka yadda Allah ya ce su ba da ita lokacin da Allah ya ce, ga waɗanda Allah ya ce a ba, ba son zuciya.
Allah ya ce.
Ko wallazina hum lizakati, kaga ba a ce ba wallazina hum yukhrijuna zakata ba, ba masu hidda zakka ba, a'a, wallazina hum lizakati fa'iluna.
Ba ce. Na'am.
Kaga aiki suka yi, sai sun yi aiki su sa a kai maka gida, ba kai zo ka ansa ba. Sai sun yi aiki, fa'iluna. Ko don ba a ce kai ka je ka anso zakka ba, cewa akai a kai maka, cewa akai kai mai dukiya ka hita ka bayar, ba ka kira a zo a ansa ba.
Na'am. Ka kai. Ba ka kira zuwa kai gaskiya ne.
Eh, bara kenan ya tashi. Kai da za a raba da aibi gaibi gaibi aka cewa da Hausa ko. Walladhina hum lizakati la fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun, wanda suke kiyaye farjojinsu, illa ala azwajihim, sai ga matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damar su mallaka kamar bayu. Ko walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wanda suke kiyaye alƙawari da amana in an ba su da alƙawari.
Na'am.
Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un ulaika humul warithun, wa'annan su ne suka gadi gidan babansu Annabi Adamu inda ya hito ya kuma ko humul warithun alladhina yarsuna al-firdausa, wa'anda suke, na'am, wa'anda suke ga gadin aljanna firdaus. Allahumma inna nas'aluka jannatul firdaus.
Amin ya Rasul.
Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma anta a'lana wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma ighfir lana dhunubana kullaha dukkaha wa jillaha awwalaha wa akhiraha alaniyataha wa sirraha amdaha wa khada'aha sagairaha wa kaba'iraha riya'aha wa shirkaha wa hawaha wa sum'ataha بفضلك ومنك وكرمك وبرحمتك وبجاه عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم ادخل الجنة ونعوذ بك من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
To duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai kuma wani lokaci da Allah ya kai mu. In ba a manta ba dai, muna tare da shehin mu a Sayyidi Sheikh Malam Abubakar dan maulan mu Sheikh Malam Buhari da ke garin Magan Mai Tarko. A domin tambaya ko wani korafi ko neman ƙarin bayani a wajen malam, za ku tuntuɓa mu a lambar tafi da gidanka 08160976966, ko kuma ku kama manhajar mu ta YouTube, wato Salama One TV YouTube channel, domin samun shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kowane lokaci. Tare da ni naku Sanusi El Minista. Mun gode, mun gode, mun gode.